والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Amma ba'du, 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ta'ala da ya haɗa mu a wannan gari mai albarka, ba don komai ba sai don saboda gayyata ta wa'azi da aka yi, wanda ƙarƙashin jagorancin ɗan uwa Alhaji Ibrahim Almanja aka samu bakin malamai daga gida da kuma waje, wanda Profesa malaminmu ya gabatar da Profesa Mansur Isa Yelwa daga tarayyar Najeriya, Malam Abubakar Musa Giyaɗe, da kuma shi Profesa Malam Sabiu Musa, da jagoran tafiya, shugaban tsare-tsare. Duk muna fatan Allah Ta'ala ya saka kowa da alheri. Yan uwa masu daraja, ba taliki zan yi ba, bayani ne zan yi tare da na malam. Galibin abubuwan da ke faruwa a yau na ɓanna, sawa'an tana da alaƙa da tsaro ko tana da alaƙa da rayuwa ta yau da kullum, da wasu ma za su iya sayar da hankalin wasu don su samu kuɗi, wasu su zubar da mutuncin wasu don su samu kuɗi, wasu su zubar da jinin wasu don su samu kuɗi. Duk wannan abubuwan galiban ana yin shi ne don neman wani abu da za a samu a nan kuma a bari a nan. Hakikanin gaskiya, in ka tsaya ka yi wa duniya kallo na hakika, za ka ga cewa ana rigima ne a kanta. Wanda ya same ta a nan zai bari, wanda ma ya ta neman samu ke in ma bai samu ba, ita dama duniya ko ta barka ko ka barta ne, ko ku rabu baki ɗaya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wani hadisi wanda duk mutumin da ya ɗauke shi a matsayin ma'auni, to bi iznillahi jalla wala, in yana da kaɗan zai yi wa Allah godiya, in ma ya mai yawa gare shi zai yi wa Allah godiya. Sannan da wuya ka same shi yana hasara, kamar yadda ɗan uwa Malam Abubakar Musa Giya da ya faɗa. Idan har ɗan adam ya san cewa mai rabawa ya ba da shine Allah, mai badawa shine Allah, mai hanawa shine Allah, wanda Allah ya ba ma ya ba shi ne saboda karamci na Allah, wanda Allah ya hana kuma Allah ya hana shi ne saboda hikimarsa. Allah ba marowaci ba ne. Duk wanda kaga ya samu, Allah ne ba shi, kuma na Allah akwai, kuma yana bayarwa, shine ma ya ce a doka zai ba da. Kai har ma wanda bai roƙon Allah, Allah yana hushi da shi, kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man lam yas'alillah yaghdab alaihi." Yan uwa mu masu daraja, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zana mana abubuwa guda uku. In ka same su, to wallahi in ka tsaya ka kalli al'amari da gaske, zaka ga cewa rayuwa ka ci riba. Annabi ya ce, "Man asbaha minkum aminan fi sirbihi, mu'afan fi jasadihi, indahu qutu yawmihi, fa ka'annama hizat lahu dunya bi hazafiriha." Duk wanda ya wayi gari a cikin ku aminan fi sirbihi, yana cikin kwanciyar hankali a inda yake, a garinsu, a gidansu, a jiharsu, a ƙasarsu. Zaman nan da muke a yanzu, duk da ana magana ta zaman ta rashin zaman lafiya, idan babu zaman lafiya ba zai yi mu iya zama a nan ba. Aminan fi sirbi, a yanda kake yau, in aka watse ka shiga gidanka, je bincika, akwai waɗanda in suka tashi yanzu sansani 'yan gudun hijira za su tafi, garin baya zaunuwa saboda babu zaman lafiya. Man asbaha minkum amina fi sirbihi mu'afan fi jasadihi, yana da lafiya a gangan jikinsa, ba a kwance yake asibiti ba, kai ko da baya da lafiya yana da kuma kuɗin da zai sha magani. Mu'afan fi jasadihi indahu qutu yawmihi, yana da abin da zai ci na ran nan. Yau muna Alhamis ko? A ce yana da abincin Alhamis, baya da na Juma'a, barantana na Asabar. Za ka ji yana cewa, to ina kwanciyar hankali ga wanda baya da abincin sati? Sai mu ce mai kwanciyar hankali tana nan ga wanda bai tabbata zai sati ba. Idan kana ga hankalinka ya tashi dan baka da abincin sati, sai mu tambaye ka, kana da tabbacin zaka kai sati? Ɗabi'a ce ta ɗan adam. Wa innahu li hubbil khairi la shadid. Amma in ɗan adam ya duba bayan wa'annan abubuwa guda uku, duk wani abu nafila sunan shi. Inda kake lafiya lau, jikinka lafiya lau, kana da abincin yau, domin wanda yake da abincin shekara ba zai ci abincin sati ba a yau, na yau kawai zai ci, abincin gobe sai ya jira gobe ta zo. Haka ne ko ba haka ba ne? Duk rigimar da mutane suke a samu, a samu, a samu, wani zai iya zubar da mutunci shi don ya samu kuɗi. Za a iya haɗa baki da wani don ya samu. Ka ji mutum yana cewa mu dai mu tara. Idan ka tara, ka tara, ka tana da kwanakin da zaka ci, ka tara kuɗi, baka tara kwanakin da zaka ci ba. Kai muƙaddara ma ka samu komi, ka sani dai komin nisan jifa, wata ran za a tsaya ne a gaban Allah. In daraja ce da matsayi da kima, ba a yi irin annabawa ba. Allah ta'ala ya ce, wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khulda afa in mitta fa humul khalidun. Ba mu taɓa sanya wani mutum gabaninka dawwama ba. Idan kai ka rasu, maƙiyanka za su dawwama ne? Duk mutumin da yake tunanin cewa bari mu kashe wani, mu ga bayan wani, mu yi kaza, mu yi kaza, idan ka kashe wani, za ka dawwama? Ba za ka dawwama ba. Idan da kai aka hada baki aka cutar da su wani, ko gari kaza ko ƙasa kaza, duk abin da dai za a baka. Kai akwai wanda ma yana ganin ya kwammace ya samu kuɗi, yana riƙe da kuɗi amma yana zaune a daji, sai dai ya turo gari a mai sayayya, ya yi kaɗan ya zo ya zauna. Wani ilmi ya amfanin arzikin da kana da shi baka iya zuwa garinku, baka iya zuwa unguwarku, baka iya waɗanda suka san ka baka so su san kai ne kake yawo a kasuwa kaza. Wannan kaso sunan shi. Wani mai hikima yake cewa, asunu irdi bi mali la ubaddiduhu la barakallahu ba'da al-irdi fil mali. Yace da dukiyata nake sawa in kare mutuncina, la ubaddiduhu, bana zubar da mutuncina, bana watsi da shi, la barakallahu ba'da al-irdi fil mali, Allah wadaran dukiya idan an rasa mutunci. Idan kana da mutunci, wani zaka iya cewa kuɗi shine mutunci, ba gaskiya ba ne. Tambayi yan kasuwa za su gaya ma. Akwai wanda in yana da mutunci za a bashi kaya sai ya sayar ya zo ya maida, a haka zai samu jari. Ana yi ko ba yi? Kana da mutuncin da aka ɗauki kaya ka baka, amma wane ne zai zo ce, Alhaji dan Allah ba ni mutunci sari, bayan wata in kawo ma? Ana yin wannan? Babu shi. Kowane ɗan adam da ka gani asali ya zo duniya ne da mutunci shi, gwalgwadon gaskiyar shi, gwalgwadon amanar shi, gwalgwadon rikon alkawalin shi, gwalgwadon da mutuncin zai karu sannan kuma ya haɓaka. Duk abin da kake tunanin za ka samu a nan, wallahi ka rinka bincikawa cewa Annabi ya ce ba mai shiga aljanna sai an tambaye shi game da abu huɗu. Rayuwarka a ina ta ƙare? Samartakarka a ina ta ƙare har ka tsufa? Dukiyarka a ina ka samu? A ina ka kashe? Dama dukiya ita ce mai haɗari, ita kaɗai ake ma tambaya biyu: a ina ka samu? In halal kai to da saura ka samu, eh, to kuma sai an tambaye ka a ina ka kashe. Shi yasa zaka ji kuskuren mutum yana banna da dukiya, aka yi magana ya ce wa ya tara mini? Mu ce babu, amma dai zaka tsaya gaban Allah ranar da Allah zai tara bayi. Min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, a ina ka samu, a ina ka kashe, Allah zai tambaye ka. Kuma kun sa abun mamaki, dukiyar fa an barta a duniya, an je gaban Allah ne ake ma tambaya kanta. Domin Allah ya ce inna nahnu narithul arda, sai ce mi, wa man alaiha wa ilaina yurja'un. Bayi gare su za a mai da mu, ko bayi gare ku, gare ga ilaina turja'una, za a mai da ku gare mu. Allah zai tambayi kowa abin da ka tara, in na halal ne ko na haram ne, daga kar su ƴaƴanka za su gada, ƴaƴansu su gada. Bayan shekara 100 wani jikan kama bai ma taɓa ganin ka ba, ko hoton ka bai taɓa gani ba, amma ko ba mamaki yana nan yana ni'imtuwa da abin da ka bari. Kai in ka tafi, dukiyar duk rigimar da ake an barta nan, an bar duniyar a nan. Da ƙarshe Allah ta'ala ya gaji dukiyar, ya gaji duniyar, kuma a tsaya a gaban Allah. Lissafi yana nan, ka samu kuɗi kaza, za ma tambaya a ina ka samu, a ina ka kashe. Shi yasa wani lokaci akwai abin da ake ba da sunan aƙida ba ana yi ne, sai ka ji mutum yana cewa a yo ai muna zaune ne, ba abin da muke yi, gwamnati ba ta sama mana aikin yi ba. Wannan ƙalubale ne musamman ga matasa 'yan uwana. Duk wanda ya ce yana jiran wai sai gwamnati ta sama mishi aikin yi, to yana aikin banza ne. Gwamnati bata hana ka noma ba, bata hana ka kiwo ba, bata hana ka kasuwanci ba. Duk mutumin da yake da ƙasar da zai iya nomawa, yake da inda zai iya yin kiwo, yake da inda zai iya yin kasuwa, Allah ya baka ƙasa kuma yana ma ruwan sama kyauta. To idan kaga mutum ya ce ba ya da sana'a, sai dai ka ce zaɓen sana'a kai. Ka binciki masu kuɗi. Wallahi akwai mutumin da ya bar ƙauyen su da ya je birni, ba mamaki da dako ya fara, ba mamaki yaron wani ya fara. Da ƙarshe sai ka ji ana cewa kaya kaza sai odar wani. In ka binciki tarihin shi sai ka isko ya yake. Wanda kuma wannan shine kalubalen matasan mu.
Kowa so yake idan zai fara da sana'a ya fara da babba. To idan ba jari me zai? Sai iya bin wata hanya da koda za a tayar da hankali ne don ya samu kuɗi, wanda kuma wannan ba daidai ba ne. Allah zai tambaye ka min aina tasabtahu, kuɗin a ina ka samu, sannan kuma a ina ka kashe. Da haka ƴan uwa masu daraja, mu sani zama lafiya ya fi zama sarki. Zama lafiya ya fi zama sarki. A'a, ba dan sarki ba. Ni a sansanin 'yan gudun hijira na ga sarki yana kwana ƙarƙashin iccen aduwa. Aduwa tamfol ne kawai sa rihe, kuma sarki ne ya baro can ina ke da komai. Saboda mi? Babu zaman lafiya. Domin ya nuna ma cewa zaman shi lafiya a ƙasan aduwa ya fi mushi tashin hankali a yana fada shi. Karkata da hankalin kowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, a taƙaice zan tsera, annabi ya zana mana wasu abubuwa da suke haramun ne a addinin musulunci mu yi, saboda za su iya kawo tashin hankali. Duk wanda ya ɗauki koda da wasa ka nuna ma wani wuka, annabi ya ce kafin ka janye mala'iku za su rinka tsine ma albarka. Saboda mi? Kana yi da gangan da sunan wasa, shedan ya ga dama ya kwaba ka iya kashe shi. Dangin shi ba lalle ba ne su hakura, wani zai iya ɗaukan fansa a kanka ya kashe ka, dangin ka su ce su ma ba su yarda ba, a samu mi rigima. Har annabi yake cewa idan ɗaya daga cikin ku yake riƙe da mashi ko takobi zai shiga kasuwa, annabi ya ce riƙe inda kaifin yake. Saboda mi? Kare je yana tafiya ya yanki wani ba tare da ya sani ba. Wani in aka ma aibi baya duba cewa da gangam ne ko ba da gangam ba ne. Me ya kamata? Rigakafi ya fi magani. Yan uwa masu daraja, duk abin da zaka samu a duniyan nan, idan aka rasa zaman lafiya to ba zai yi ba. Noma da kiwo ba za su yi ba sai da zaman lafiya. Profesa, Allah saka mai da alheri, ya karanta mana ayoyi guda biyu, duk da agwagauce faɗa. Kisar Annabi Ibrahim, addu'o'i da rabbi ja'al haza baladan amina, rabbi ja'al haza balada amina. Can da ya ce rabbi ja'al haza baladan aminan, sai ya ce warzuq ahlahu min thamarat. Nan da ya zo ya ce rabbi ja'al haza balada aminan, tukun ya ce wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Farko abin da ya fara roƙa musu, ya Allah sa wannan gari yana fako a fara samun zaman lafiya, tukun ka arzuta su da 'ya'yan itace. Mai gona in babu zaman lafiya ba zai zauna a gonar shi ko garkashi ba. Domin a nuna ma addinin baya iya yiwuwa sai da zaman lafiya, sai ya ce rabbi ja'al hazal balada aminan wa junubni wa baniya an na'budu al-asnam. Garin nan namu, ya Allah ka sa ya zamanto gari ne na zaman lafiya, sannan ka tseratar da ni da iyali na daga bautar gumaka. Da haka ba a iya yi ko sallah aka zo an tada ikama, aka ga wani wanda ba a saba ganin shi ba yana kumshe da wani abu wanda hankali ya tashi, wani zai iya shigowa a yi sallah tare da shi, amma idan aka sallame aka ce raka a nawa, zai ce a kamar da yadda aka saba yi. A cikin me? A cikin firgici. Liman ne zai iya tsayawa shi ma da miyan shahada, saboda ba za a sa wani ba. Wani ma idan aka zo me yake faruwa, zai ce a mura nake, ya tsaya a waje sallah. Saboda mi? Saboda ya ga wani wanda bai yarda da shi ba. Noma, kiwo, kasuwanci, ibada, dukkanin wa'annan abubuwa ba sa yi sai da zaman lafiya. Ina za ka ƙara gano haka? Hijira annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai a garin Makka akwai Ka'aba. A garin Makka akwai Ka'aba, ita ce kuma ake fuskanta a yi sallah. Amma duk da haka annabi ya bar Makka. Saboda me? Ana tsangwama shi, an hana shi yayi addinin shi, ya koma wani wuri inda yake matsayin bako. Ga magana da professor ya karanta wani hadisin da annabi ya ce Makka ke ce garin da na fi so, ba dan mutanen ki sun fitar da ni ba da ban fita ba. Tashin hankali da zai sa mutum ya bar gari ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Warqatu ibn Nawfal da aka gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam, Khadija ta tafi da shi wurin annabi, wurin Warqa, ya ce me ka gani? Ya bashi labari, sai ce innahu namusul lazi nazala ala Musa. Wannan mala'ikan nan ne da ya sauka ga Annabi Musa. Yace da a ce ina da ƙarfi lokacin da mutanenka za su fitar da ni, za su fitar da kai daga garin Makka, ya ce da na taimake ka taimako mai kyau. Annabi ya ce awa mukhrijiyahum, za su fitar da ni, ni kin nan dan uwan su fitar da ni? Ya ce ƙwarai, ba wanda ya taba zuwa da irin abin da ka zo da shi sai an fitar da shi daga gari. Da haka yan uwa masu daraja, tashin hankali ko me za ka samu.
Kai haƙuri da shi. Mai arzitawa shine Allah. Inda tashin hankali yake sawa a samu kuɗi, to da wanda ya fi kowa kuɗi a ƙasar nan kamata a ce masu tada hankali ne. A tada mutum 1000 wanda suka fi kowa kuɗi, ba za ka samu wani daga cikin masu tada hankali yana daga cikinsu ba. Mai arzitawa shine Allah. Allah kuma ya ga mana cewa in kana son ya baka, to ka tsoraci Allah ta ga ina, ta ga inda baka tsammani. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Salisu Abubakar daga Difa, Allah saka alheri. Sai Malam Farfesa Mansur Isa Yelwa, insha Allah.